Ba fata na ki ci gaba da zama a gurin nan ba, ko ba haka ba? Tunda abin akwai tashin hankali. Ina wajen sana'a fa aka zo aka gaya min abin da ya faru. Yanzu ina shi Garban yake?
Wallahi baba, ni kan ban sani ba. Ɗazu dai na bar shi a ƙofan gida.
Ƙarya kike, munafuka. Yanzu nan auta ta zo take ce miki ga mijinki can ta ganshi da uban nashi Aliko. Amma yanzu ki ce wai baki san inda yake ba.
Yanzu dan Allah da Annabi Lami, me yasa ke baki yin abu cikin nutsuwa da hankali ne?
Malam, ni na san ai yanzu ba a so in yi magana ba, saboda lokacin da aka yi ta kukuta wannan tsinannen auren, sai da nainai kar a yi wannan auren aka zo aka yi. Yanzu ka dube ta inda ta dawo, malam. Ka duba yarinyar nan inda ta dawo. A haka ta bar gidan nan?
Jiya kwata-kwata ban samu na rintsa ba a cikin gidan nan har gurin ƙarfe 2 na dare. Me yasa baka jin tausayi na ne? Tun assalatun farko ka fara tashi na, in tashi in je ni in yi sallah, lokacin ma kuma ko ƙarfe 5 din ma ba ta yi ba. Dan Allah ka bar ni in huta.
Ok, saboda kin kai ƙarfe 2n dare kina kallon TikTok, wannan shine abin da ya baki dama ki kwanta ki ta zabga uban bacci?
Ai samun namiji irin ka nagari sai mace mai sa'a.
Allah Jannat.
Ina ta tunanin tun ɗazu kowane irin hali kake ciki.
Ba damuwa Jannat, Allah yana sane da mu. Duk bawa Allah yana sane da shi. Kuma wannan hali da muke ciki, Allah ba wai baya son ba ne ban mu a haka. Wala Allah yana da lokacin da mu ma zai dawo gare mu, ya waiwaye mu, ya dube mu, ya kuma kawo mana ɗauki cikin gaggawa.
To Allah ya tausaya mana.
Wallahi yau ko sama da ƙasa zai haɗe a cikin gidan nan, baka isa wallahi ka kawo mun wata mace da zan zauna da ita a cikin gidan nan ba.
In ka ji mutum yana cewa da kai ko sama da ƙasa za ta haɗe, to ba shi da komai a tsakiya ne. To sama da ƙasa ba za su haɗe ba. Kuma Garba abokina da matarsa Amina wajibi su zo gidana su zauna.
Aiko muddin baka yi gaggawan janye wannan ƙudurin naka ba, wallahi sai ka yi nadama, Aliko.
Shikenan, mu zuba.
Shikenan, mu zuba mu gani. Kai ne mai faɗa kuma ni zan aiwatar, zaka gani da idonka.